هو العزيز الغفور.
Allah ya ce allazi khalaqal mauta, wanda ya halicci mutuwa. Kaga ita ce jarabawa ta biyu. Wannan mutuwar da rayuwa kenan. Kaga akwai rayuwa, akwai wa? Akwai mutuwa. To mutuwar Allah ya ce da rayuwar mun kawo su ne saboda mu jarabci mutane, mu ga su wane ne za su fi kyautata ayyukansu, kyautata alaƙar su da Allah. To koma wannan ayan da ya ce inna ja'alna ma alal ardi zina. Duk wanda Allah ya sa a doron ƙasa, wallahi Allah bai sanya ta dan ayi kafirci ba. Duk abin da kaga Allah ya hore mana jin daɗin rayuwa, na rantse da Allah, Allah ya hore shi ne dan abota masa da shi. Shi yasa ko me bature yayi a yau, sai kaga wannan abin ko suna so ko ba sa so, sai ya koma zuwa ga asalin abin da Allah yake so. Yanzu kaga ba waya bace wanda ake ɗaukan karatu akwai kyamara? To kyamarori da suke ɗaukan karatu, bature bai yi shi dan ayi tafsiri ba. Amma ai Allah da ya hore dan manufar ayi tafsirin, a isar da saƙon nasa ne, ana isarwa ko ba a isarwa? Ta koma zuwa ga manufan na asali ko bai koma ba? Social media da yau take ba da sako, yau da ya zama na cewa ana amfani da shi ana yakan addini, nan ma sai Allah ya baza sojojinsa, nan ma sai ya zama dalili ne na yada addininsa. Ma'ana duk wa'innan abin da kaga an sa su a zamanin manzon Allah babu su, amma da Allah ya kawo mana su, me manufansa? Saboda ya jarabce mu ne. A zamanin manzon Allah haka ake sallah, ba AC ba fanka, amma Allah ya sa mana AC, ya sa mana wa fanka, ya sa mana komai da komai, ga air condition da sauransu. Wannan fa jarabawa ne, kuma sai Allah ya tambaye mu game da wannan ni'imar da ya mana. Sai ya tambaye mu. Wala tus'alunna yawma izin anin na'im. Allah ya ce ranan nan za a tambaye ku game da duk ni'imar da Allah ya muku. Allah ya ce kuma jarabawa ce. Yau idan Allah ya baka mulki, ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, jarabawa ce. Allah ya ce mun yi haka ne don mu ga ya za su yi. Kamar misali ka koma cikin suratul Ahqaf, ai ya ba da labarin mutanen da Allah ya halaka, walaqad ahlakna ma hawlahum min alqura.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Idan ka dawo ayan baya baya zaka je ce walaqad makkannahum fi ma makkanna.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Bihi yastahzi'un. Allah ya ce haka nan muka ba ku dama, malaqad makkannahum ko makkannakum ne, walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Mutanen nan da kuka ga mun halaka, Allah ya ce haka muka ba su dama kamar da muka ba ku dama. Allah ya ce muka sanya musu ji, muka sanya musu gani, muka ba su zuciya da za su yi lissafi da ita. Amma duka wannan bai amfane su ba. Haka kenan duk wa'annan abubuwan da Allah ya ba mu dan ya jarabce mu ne. Ran da Allah ya baka kuɗi, ka zama mai kuɗi, yayi ne dan ya jarabce ka, ya zaka bi Allah ko ba zaka bi Allah da shi ko ba zaka bi Allah da shi ba. Duka abin da ka sani in sunan shi mai amfani a wannan duniyar, Allah subhanahu wata'ala ya baka shi ne domin ya ga zaka gode masa ko ba za ka gode ba. Godiyar shi ne ya baka dama dan ka bi Allah da shi. Duk abin da kaga Allah ya yi ne dan ya taimaka maka bi Allah da shi. Yanzu idan ka duba wayan nan da muke amfani da shi, zaka iya duk wutanka ne da aljannanka a hannunka. Da haka za ta iya kai ka wuta, za ta iya kai ka wa? Za ta iya kai ka aljanna. Da haka wannan wayar da ka siya 100,000, 15,000, satifikar ka siya ma kanka na zuwa wuta ko na zuwa aljanna. Ka sa hannu ne, ka yi signing ne. Da haka shi yasa duk abin da kake kallo, da zaka je ka shiga cikin, kamar misali ka shiga cikin TikTok, ka je ka shiga search history, duk abin da ka kalla a ranar zai ya baje maka shi. Duk abin da ka kalla a ranar ya baje maka shi. Wannan fa iqra'a kitabaka ne. Iqra'a kitabaka kafa bi nafsi, karanta mana.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Kaga ayar ƙarshen nan, wannan wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Wallahi mu ji tsoron Allah, akwai matsala fa. Yanzu ka je ka duba history naka, Facebook san sana da shi. Yanzu daga safe har zuwa dare, Idan zaka kwanta bacci, malam, ka tsaya ka wa kanka hisabi, ka tsaya ka duba search history naka. Wannan fa wa'azi nake muku da ni kaina da ni da ku baki dai, ba wanda aka cire a nan ba. Kun fahimta? Ka duba search history ɗinka, zaka ga yawan abin da ka kalla a ranan. To sai ka lissafa da mai kyau da mara kyau wanne ya fi yawa. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta wannan littafin naka, ya ishe ka hisabi a yau. Allah ya ce manihtada, wanda ya bi hanyar da ta dace ya shiryu, to fa inna ma yahtadi li nafsi, ai kan shi ya mawa. Wa man dalla ko wanda ya bace, ya bi shiririta, ya bi hayaniya, ya bi yan rawan banjo, Allah ya ce wallahi kansa ya mawa. Allah ya ce ku sani wa ma kunna mu'azzabina, ba ma yin wa mutane azaba haka kawai mu kama su da laifin da ba su sani ba, hatta na ba asa rasula, sai an turo mai wa'azi ya gaya maka. To yanzu an gaya muku ko ba a gaya muku ba? Ka gani? To kaga duk wanda ya je wuta zai tafi da hujja, in ma zai je liya halika man halaka an bayyanatin karantu.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Allah ya ce wannan wa'azin da ake muku, Allah ya ce to ana yin shi ne saboda wanda zai ɓace to ya ɓace da hujja, wanda zai bi hanyar shari'a ya zama na Allah to ya zama Allah da hujja. In zaka je wuta to ka sani ka je wuta da hujja, in zaka je aljanna ka je wuta, ka je aljanna da wa? A wata ayan Allah ce wa kazalika nufassilu ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
To ai wannan jawabin da ake yi, Allah ce haka muke fayyace ayoyin filla filla, a bambance maka zare da abawa, a bambance maka tsakanin baki da fari. Allah ce mun yi haka ne saboda hanyar makaryata mutanen banza ta ka gane ta da kyau ka guje mata. In kayi kayi wa kanka. Shi yasa akwai wani bawan Allah, Allah alherin Allah ya kai masa. A kwana biyu nakan dan bi TikTok haka kawai sai wato ka san shi Allah haka kawai Allah fa yake turo mutane. Baka sani from nowhere kawai sai Allah ya turo wani, shi kuma kawai sai shi ya zo kawai ga abin da Allah ya sa shi yayi. Saboda dama ai ka san shi din yana da mutanen shi, Ubangiji shi ma yana da nashi ko? Yana da nashi rundunan. To shi yayin da kowa ya shagala a TikTok yake badala, yake abin da ka sa akwai mutanen da sun gawurci mutu, sun biya buwaye mutane a social media da fasikanci da abubuwa na rashin ada, irin su waye America, irin su dan jahannama. Kuna jin labarin dan jahannama ko? Akwai wani wanda ya ce shi dan jahannama ne, cewa ya ba Allah gaba ɗaya, ya zo ya buwaye. Kuna jin shi kwana biyu ne? Ai ba kwa jin shi kwana biyu ko? To shi wannan matashi da Allah ya kawo shi, shi kuma aikin shi kawai a TikTok shine bibiyan account ɗin mutanen banza ya kulle. Da haka da ka zo ka fara sai ya je, ba mu san dabarar da yake baya aka yi, Allah ya bashi hikima, wallahu a'lam. Saboda haka duk account ɗin da ake badala yana nan yana bibiyan su. In ya kafe ka ya sa ka a gaba, sai Allah ya bashi nasara, sai ya kulle ma account, sai ka buɗe wani. Da haka kaga ya kulle account ɗin ɗan jahannama, ya kulle account ɗin wannan wai America da yake badala a TikTok, ya ce sai dai ka buɗe wani, kuma in ka buɗe wani zan biyo ka. A ko ba haka ba? A to ai dama haka ne ai. Duk lokacin da wani fir'auna ya bayyana, ai sai Allah ya kama shi annabi Musa shi. Sai Allah ya kama annabi Musa sa. Wali kulli fir'aunun daga Musa saba. Haka lamari yake. Ai ba wanda ya sai ci ba za a wannan duniya. In kana baɗalanka, shi yasa zaka je ka duba duk lalacewan wuri ko sai kaga akwai na Allah wajen. Allah bai barin wajen sai ya ajana shi a wajen. Duk lalacewan waje sai kaga akwai na Allah a wajen. Shi kuma Allah ne kawai ɗauko shi ya aje shi wajen ya mashi aiki. To haka wannan matashi ba riƙe sunan shi ba, Allah ya masa albarka. Allah kuma ya yawaita shi. Kawai aikin shi kenan a TikTok. Kawai from nowhere ya ɗauki ce shi aikin da zai yi kawai shi ne duk wani dan iska da ke badala zai kula account ɗin shi. Eh, ya san dabarar da zai kula account ɗin shi. To kuma Allah yana ta bashi nasara. To ya za a yi da shi? To ba dole mu mishi addu'a ba? A dole mu mishi addu'a. Saboda sun buwaye mutane, sun rusa mana al'ada, sun rusa mana addini, suna fada da Allah ne kai tsaye. To shi yasa Allah ya ce to wannan abin da muka sanya muku, mun sanya muku ne dan mu jarabce ku, wane ne yafi kyawun wa yafi kyawun aiki, wane ne zai tuna Allah da lokacin da Allah ya bashi kuɗi ya bi Allah da kuɗin, wane ne sadda Allah ya bashi mota ya amfani da motar ta hanyar da ya dace, wane ne wanda Allah ya bashi gida ya amfani da gidan sadda Allah, wato yadda Allah yake so, wane ne da bai yi aure ba yanzu ya samu daman aure, lokacin da zai auren ya abin da ya dace. To duka wannan kaga dalili ne. To shi yasa Allah ya ce inna Ja'alna ma alal ardi zinatan lahum, sai ce linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Zan mu jarabce su muga waye fi kyawun aiki. Haka ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wato aka ruwaito daga Abi Sa'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dunya khadra, wato ainihin halawa. Wannan duniyar annabi ya ce koriya take fatau. Haka in kaga abu kore yakan ɗauki idan ka ko? Allah ya ce, annabi ya ce kuma tana da zaki, tana da daɗi. Haka in mutum ya samu duniya zai ji daɗin rayuwa. Amma Allah, annabi ya ce to ku jira, Allah zai ba ku dama a duniyan domin ya ga ya za ku yi. Zai jarabce ku. Yanzu muna zaune sai wani ya ce kai, ai malam da Allah zai bani miliyan 100 za ga ayyukan alherin da zan yi. Ba kaga ba ya faɗa ba ko kaman wasa ko? To sai Allah ya jarabce shi. Inda gaske ke yi to sai Allah ya bashi miliyan 100. Sai kuma yana zaune yana samun miliyan 100 sai kuma a zo ana ba da cigiyar akwai masallaci za a gina naira miliyan 70 ake nema. To yanzu ya za a yi? San ana bashi miliyan 100 kuma sai kuma buƙatar wata masallaci ya taso, ita kuma ana neman nawa? Miliyan 70. Ka jira ka ga nawa zai bayar. Ka ga nawa zai bayar. Jarabawa ne. Cewa idan shi yasa duk abin da zaka faɗa cewa idan ka cika baki kana cewa Allah inda za a ga kaza, ka nemi taimakon Allah. Kar ka faɗa haka kawai ka sake shi, in ba haka ba sai Allah ya jarabce ka. Yanzu ba ƙasar nan muke ba, duk wayanda suka yi mulki a yau ai jiya sun ce wasu ba su iya ba. To yanzu da suka hau sun iya? In wani ne a gwamna ne ya ce wani bai iya ba, inda a sadda ya ce ma wani bai iya ba, shi ya nemi taimakon Allah sai Allah ya sa ya iya. To amma gani suke kaman ƙwarewa ce ko? Kana ganin wani yana da arziki kaman bai taimako, sai Allah ya baka, sai aka kai zaka yi? Sai kuma a ga gwamma wancan din kuma da kai dan kaki. Shi yasa ya ce za mu jarabce ku. Yanzu misali ka mutanen Annabi Musa, ba haka Allah ya musu ba? Haka Allah ya musu. Fir'auna ke da mulki a lokacin. Kaga Fir'auna fa ba fa dan Afirka ne fa, amma ya azabtar da 'ya'yan annabawa. Dan Afirka ne. Ya azabtar da 'ya'yan annabawa, ya azabtar da wa'annan Yahudawa. To sanda mulki ke hannun Fir'auna, duk wa'annan 'ya'yan annabawan su Annabi Musa fa suna ƙarƙashin Fir'auna. Amma bari ka ji magana lokacin da suka faɗa wa Annabi Musa cewa Fir'auna ya ishe su, ya kashe mutane bila adadin, ya bautar da su, ya yi abin da ya musu abubuwa na wulaƙanci. Ayan ma cewa ya qalu uzina min qabli an ta'tiya kawayan. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana kauta. Ba ta zo ba? To Allah rabba ya sari. Aka suka bara. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di me ma ji'tana. Suka ce wa Annabi Musa an cutar da mu kafin ka zo, kuma bayan ka zo ma muna sa ran zuwan ka zai sa mu samu tsira, ba abin da ya canza. Me Annabi Musa ya ce musu? Ku yi haƙuri, ai Ubangijinku ya kusa da ya miƙa muku ragaman mulkin gaba ɗaya a doron ƙasa, ya ƙwace mulkin daga hannun Fir'auna, a kifar da Fir'auna, a wayi gari ku ɗinnan da kuke ƙorafi a ba ku shugabancin a gaya za ku yi. Ba haka Allah ya faɗa musu ba? Qalu uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Allah ya ce Ubangiji kusa yake da hallaka maƙiyanku, sannan ya ɗora ku akan doran mulkin, sannan a ga kuya za ku yi. Haka duk lokacin da kake ganin wani bai iya ba ko, kai ka nemi taimakon Allah, domin babu mutumin da yake iyawa sai wanda Allah ya taimake shi. An fahimci abin da kyau? In kaga wani jarabawa ta same shi, to kai kuma ka roki Allah ya tsare ka. Karka cewa a'a inda ni ne da an ga kaza, to in kai ne ba to ya za? To kai din ba yanzu haka akwai wata dama da Allah ya baka amma kai watsi da ita. Kowa da zai je duba akwai wata dama da yake da shi amma bai ɗauke shi serious ba. To shi yasa yake cewa to a nan annabi ya ce to za a shimfiɗa muku duniya sai a ga ya za ku yi, a ga ya za ku yi. Sai annabi ya ce fattaku duniya, ku ji tsoron duniya, ku yi takatsantsan da duniyan nan. Wattaqun nisa, ku ji tsoron mata, domin fa inna awwala fitna, Saboda daga cikin farkon fitinan da ya addabi mutanen Bani Isra'il har ya zama sanadiyan halakan su, ya ce akan mata ne. Amma dai annabi ya ce ni kuma fitinan al'umma ta kuɗi ne. Akan shi za a kashe, akan shi za a yi komai. Ya ce mu kuma fitinan al'umma ta kuɗi. Yasa za a ga gashi nan ai kuɗi take wahalar da mu ko? To amma su Bani Isra'ila Allah ya ba su dukiya, amma mata suka zama sanadin su. To wa'annan abubuwan guda biyu ba ta da ustas. Mata da wa? A ba da ustas. Kawai sai wanda Allah ya wa, sai wanda Allah ya kare. Yawa. Wai an ce wai limamin masallaci ne, wai masallaci ne ana hada kwamiti. To in haka tara kuɗin masallaci sai a ce liman ya aje tunda ya fi kowa tsoron Allah. A to kai liman an ce ka aje kuɗi, kai ba baka naka kasan da zaka ce ba ne ba. To ya za to lamarin zai tafi daidai kuwa? Ai ba zai tafi daidai ba. To wata rana aka zo liman ba an zo ana neman kuɗin masallaci, liman ya kashe. A'a, aka za ci to ai aka zo kwamiti suka ce to a kira liman mitin, gaskiya sai ya zo ya yi jawabin ya aka yi kuɗin nan suka zama babu su. Aka zo aka tara mitin aka zauna. To kai liman ya aka yi? Sai ce to jama'a ina da magana. Sai to me maganar ka? Ya ce wannan kuɗin da aka tara na masallaci na waye? Aka ce na Allah ne. Sai ce to na ci kuɗin Allah kuma da Allah. A tun da kuɗin Allah ne to na ci kuɗin Allah kuma da Allah. Ba shi kenan ba? To bitin ta tashi. Lokacin kira sallah yayi. To ai ba jima ba. Bara ku kara mana. Ya kamata ba kara ko da aya biyu ne ko? Gashi ba shiga labarin mutane a samun kafi ba, za a ce lokaci yayi. Ko muna so mu shiga. Mu ji mutane me ya faru da su ne ake duk wannan shimfiɗa ce ake ciki fa. Da na ta tsammanin za mu shiga ne. Eh,